A Google President, shugaban ƙasa na masu aikin rabano. Kalanzir, I am ready. Wato ni dai magana ke akan kalanzir, yau ma zan iya cewa durin uwaka. Kalanzir, durin uwaka. Kana ji na, kalanzir? Durin uwaka so bakwai. A sai me? Kalanzir, durin uwaka. Afirka, ƙasar Kamaru, Chadi, Najeriya, fetur, durin uwaka.
Kar ka zagi fetur.
Abin da ke faruwa shi ne a Kano tana da bambanci da kowace irin jiha a arewacin Najeriya. Na farko, ita ta fina-finai an sa ta ne domin ta kula da addini da al'ada na mutanen jihar Kano. Duk mutumin da ya yarda zai girmama mutanen Kano, zai yarda ya mutunta mutanen Kano, dole ne ya bi abin da ke dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da shi tun 2001. Duk mutumin da bai yarda da wannan abun ba, bai yarda girmama mutanen Kano ba, bai yarda cewa Kannywood ko kuma harkar fina-finai na Hausa cewa hanya ce ta sadarwa wadda za ta haskaka addini da al'ada ba a yanda mutanen Kano da suke. To kowaye mun haƙura da shi, ko da ku kyamara ce ta yi. Shi wannan jarumi ya yi bayani cewa shi ba zai yarda ya wa'annan ka'idoji ba ne ba da mutanen jihar Kano, bai zai girmama su ba. To menene zai zo nuna mutanen jihar Kano akan cewa masoya ko wani abu? Ai idan baka da mutane ba ko baka da al'amuransu ba, baka kishin mutunta su, ai babu wani abu. Ko ba haka ba? Dan haka su kuma dan me yasa zaka zo ka ce kana da wani abu da zaka zo ka gabatar a kansu? Kuma yanzu dama dokar mu shine duk mutumin da bai da rijista, bai rijista ba, babu wani abu da zai taso na jihar Kano zo ya ce zai yi ko kuma mu tare shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ai idan ma tun da shi dama ya ce ba ruwansa da Kano, ai kaga kenan ma ba wani zancen zai shigo Kano ko ya zo zai wani abu na wanda ya shafi irin abin da hukuma take da ruwa da shi. Ba shi ba, kowane ne ya ce zai zo ya yi alhali bai bi tsarin abin da doka ta jihar Kano ta shimfiɗa ba, bai girmama mutane akan wannan abun ba, ba wai shi ba, kowaye shi ya yi tsararo, kuma ba za mu ƙyale shi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Bayan sunan sa fim, duk da cewa shi yana gudun abin da ya samar da shi ya yi shi a yanda yake yau, domin da fim ya zama shi, ba shi ne ya samar da fim ba, tarar da sana'ar ne. Dan haka sana'a shi take bake shi, shi zai ce baki ta. Dan haka da ita ya zama ita, sai ya yadda babu ita, bai yadda da ita ba yanzu. Ko da ko ya take a matsayin sana'a ta Kannywood, shi kenan duk mutumin da bai zai girmama mutanen jihar Kano ba da sun su ba, wallahi tallahi kowaye shi a matsayin actor ko matsayin mawaƙi, za mu haƙura da shi kamar yadda yake shi ma ya haƙura da al'umma ta wajen rashin girmama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Isa ba suna na Adam Zango kamar yadda ka sani. Na ji tambayoyin da kai mun. Magana ta farko, ba zan ja lokaci ba saboda wasu lokutan na yi magana ana canzawa maganganun nawa a manufa. Abin da na faɗa daban, abin da za a faɗa wa jama'a cewa na faɗa daban, ko kuma abin da za a rubuta a headline na jarida wani abu ne wanda zai kawo min zagi a gurin al'umma. So ban san ja lokaci. Tambaya kai mun, na ce na fita daga Kannywood. An ce na fita daga Kannywood, ba an ce ba ne, gaskiya ne. Na faɗa, na ce na fita daga cikin ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood, na koma independent filmmaker, gaskiya ne. Amma cewa da aka na ce babu ruwana da Kano, wannan labarin kanzan kurege ne. Babu wani gidan rediyo ko TV ko kuma ɗan jaridan da zai ce ya yi interview da ni na ce ba ruwana da Kano. Wannan maganan da nake faɗa maka haɗin gwiwa ne na makiya mahassada waɗanda ba sa buƙatan su ganna doron ƙasa, ba sa buƙatan su ga ci gabana. Haɗin gwiwa ne na wasu daga cikin masana'antar da ba su san ba su ƙaunata, da kuma wasu daga cikin wannan ɓangaren da suke hukuma da wanda suke alaƙa da masana'antar. Don haka hana ni, an hana ni wasan halla, an hana ni wasan sallah, ban yi wasan sallah ba, gani da lafiyata, babu abin da ya ragu. Haka zalika idan an hana ni zuwa haska fim ko kallon fim ma, to ai shi ma hakan ba zai hana ni in kai wani garin in haska ba. Alhamdulillah, ina fa cikin fim ɗin nan. In dai har za a iya bari masoyan da za su zo kallon fim ɗin su shiga fim ɗin su kalla kuma su ganna a ciki, to menene dalilin da zai sa kuma in naje za a kama ni?
Ka gane? So wannan wani tarko ne da aka daɗe ana kamawa, ana kafawa don a kama ni, kuma Allah bai ba sa ba. Kuma na rantsi da Allah, in Allah ya yarda, Allah ba zai taba ba su sa'a su wulaƙanta ni ba. Na san su ai dukkan su. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da ake so a mun, ina so ka sani cewa wallahi ba shi da abin da zai faɗa a kaina da mummuna da na yi masa a rayuwa. In ka tambaye ni, ban san me na yi musu ba, amma dai ba sa buƙatan su riƙa jin sunana, kuma ba sa buƙatan a ce da abin da ya ce Adamu Zango. Wannan kuma ba da ni suke ba, na bar su da mai duka, mai kowa, mai komai. Ni ban iya ba, Allah shi zai yi min. Ba ni da shi, Allah shi zai bani. Don haka ina so in yi amfani da wannan dama in bai wa masoyana na jihar Kano waɗanda ne suka ga sanarwa ta akan zan zo kallon fim mu gaisa, su yi haƙuri. Daga bana sai baɗi, kwana nawa ne? Shi wannan kujeran da kuke gani ga baki ɗaya ai kamar kujeran shagon aski ne. In ka zo kawo aka yi maka, tashi za ka yi wani ya zauna. So za mu jira har lokacin da Allah zai sa ba sa nan, muna da rai da lafiya, za mu shigo mu ci gaba da farantawa masoya. Amma na so masoya na su sani cewa babu wata jiha da nake so a Najeriya da ta wuce jihar Kano. Sannan babu masoyan da nake alfahari da su fiye da na ko'ina a Najeriya da ya wuce masoyana na jihar Kano. Kuma Allah ne saka musu sona, shi zai iya cire musu. Duk iya bakin ƙoƙari na zai yi ƙoƙari in ga ban lalata wa masoyana zuciyarsu ba. Zan ci gaba da ƙoƙari da abin da suke buƙata in kawo musu shi. Su kuma masu nema na da sharri, Ubangiji Allah ya mun katangan ƙarfe tsakana da su. Sai haƙuri, ba zan samu zuwa kallon Mati a Zazzau ba. Duk wanda yake da sha'awan gani to ya je ya kalli fim ɗin tunda ina ciki. Amma dai a yi haƙuri, kowa yana kallon irin abubuwan da ake yi min. Ba ni da ƙarfi, ƙarfi na sai na Allah ne. Ba ni da wani abu da zan iya yi saboda ba ni da wani goyon baya a cikin mutanen da ke masana'antar wanda suna kallon irin cin mutuncin da ake min sun naɗe hannunsu. So idan Bahaushe ya ce idan jifa ta wuce kanka, to shi kenan, sai ga mutum ya ce babu ruwan shi ko kan ta fada. To wata rana za ta dawo kan kowane ne. Duk wannan abin da ake yi min, za a zo wata rana za a yi wa wanda yake da hannu a cikin waɗannan abubuwan da ake min. Na gode, Ubangiji.
A barka ne. Akwai meeting na gaggawa. Ina tare da Ibrahim. To ba shi, ba shi. To shi kenan. Ina Babulaye?
Mun yi wa da shi da ya ce yana nan karisuwa.
Ai gashi nan zuwa.
Yalla bai.
Barka dai.
Yalla bai, wai abin da nake ji da gaske ne?
Na me fa?
Wai baba zai shigo Kano amma ana shigowa.
Baba zai shigo Kano. Baba zai shigo Kano. Ka ga da ake cikowar mutane idan yaron ne ya shigo gari mana.
To yalla bai, kai me naka a ciki?
Kamar ya me na gari na ne fa. To amma kaga an wani lokacin idan aka taro mutum nawa suke mutuwa saboda cikowar mutane. Ko kwari ba ta nuna mataran baba mutane.
Yalla bai, to na ga shi abin da zai kawo shi daban, haska fim fa zai zo yi ba.
To abin da zai kawo shi daban, ta ya za a ce shi dan Kannywood ne?
Eh, ko ba dan kai, amma har da shi a cikin fim din ai.
To dan hada shi, dan hada shi, da Allah ka dakata.
Yalla bai, wai da gaske din za a kama shi?
Za a carab carab kuwa.
Saboda
Ban cika son bincike ba. Ban cika son bincike ba.
Ya ce ma Libya zai yi daga can.
Libya zai yi?
Eh.
Kuma gashi da dafi ya mutu. Eh, dafi mutum ina ne shi a can.
Amma
Da Allah dakata Ibrahim. In kun gama ina ciki.
Ah, Habiba. Ke ce yau kira da sassafe haka, lafiya? Da Allah da gaske zaki zo? Kai, na mugun jin daɗi wallahi, ba bacci nake ba, ina zaune ne wallahi ina jira a kawo mun waina. Da Allah? Ah, to in dai haka ne, tsaya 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 tsaya, a ɗaki a gyare yake, me kike so ki ci in tanadar miki tun kamun ki zo? Ba kya son ku kawai da kin kewa ta kawai kina so ki zo ai haka. Ah, in dai wannan ne ba ki da matsala, Allah kake da mu. A ba kake da mu.
Ki ɗau da ɗin nan faka faka ki taho yanzu yanzu nan. Ha ba kake dawo, baki da matsala, sai kin zo.
Kai, ha ba da Allah, me yana ta kiran number ka? Da Allah ka yanke wayan nan da Allah.
Kai ki damu, sai kin zo kai.
Ina ta kiran wayan ka yana ta jin busy da Allah.
A to Ba dole ka ji busy ba. Habibu wanda na fi shekara ɗaya ina yin target, za yau fa za ta zo. Da Allah zan samu bega wajen ka saboda ka san yarinyar.
Bega kai, ana ma maganan wai speaker yana nan, ya zo yana nan yana ta rabo, ka tsaya kana nan kana wani wai Habiba target.
Wani speaker?
Al-Sheikh Doctor Honorable Aminu Shagal.
Allah, da gaske?
Wallahi yana ta raba buhunan shinkafa da takardu da kuɗaɗe, yana raba ma al'umma annabi. Ka tsaya nan wurin kana wani Habiba, ni dai wallahi wucewa.
Kace Lailatul Qadari.
Lailatul Qadar kai.
Wanda aka ce hango shi kawai in kai ka kakka ta hanke saka balle ka haɗu da shi.
Ta yanke wallahi.
Alƙur'an na fasa, ba Habiba ba.
Ka tsaya kai Habiba ba dan ni wallahi tallahi can nayi.
Wallahi wariya ce, wallahi sai na.